Gasar cin kofin haɗin kai da sakataren hukumar kula da ma'aikatan ƙananan hukumomi ta jihar Zamfara, Shafi'u Buhari, ya shirya na da manufar haɗa kan matasan masarautar Kwatarkwashi da ma kewayenta. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa 22 ne da suka fito daga sassa daban-daban na masarautar suka fafata a yayin gasar, inda Kwatarkwashi United da Samawa Strikers suka fafata a wasar ƙarshe ta gasar. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Hurriya Dauda Lawal, wadda ta ƙaddamar da soma buga wasar ƙarshe a garin Kwatarkwashi, ta bayyana buƙatar da ke akwai ta inganta haɗin kai a tsakanin matasa, kasancewar shine ƙashin bayan ci gaban al'umma.
Ina matuƙar farin ciki da kasancewa tare da ku a yau a wajen wannan ƙayataccen wasan ƙwallon ƙafa da aka shirya domin nuna girmamawa a gare ni, kuma don nuna goyon baya ga mijina, mai girma gwamna Dauda Lawal.
Wanda ya shirya gasar kuma sakataren hukumar kula da ma'aikatan ƙananan hukumomi ta jihar Zamfara, Shafi'u Bukhari, ya ce gasar ta samu halartar al'ummomi daban-daban da suka hallara akan manufa ɗaya.
Mama, mun tura wasu yara a makarantar zaka, suna can suna karatu. Haka kuma mun ba da jari ga masu ƙananan kasuwa, mata da maza, tsawon mutum 20. Wannan muka.
Shugaban ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, Nura Umar, da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta jihar Zamfara, Aminu Mammaga, sun yaba ma wanda ya shirya gasar, abinda suka bayyana cewa zai yaukaka haɗin kan da ke tsakanin al'ummar yankin. Gabatar da kofi ga waɗanda suka yi nasara a yayin gasar na ɗaya daga cikin al'amuran da aka gudanar a lokacin bukin. Murtala Bala Gusau, labaran NTA.